Allah, har da gidan biki ake, dina ake har yanzu, har da dina ake yi. Akwai da wahala tana nan gaba. Alhaji, duk da muka wannan magana sai ya kawo ka tsorata. Ku yi haƙuri kawai. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falyuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kowa ce riƙe ta wannan lakanin na ba ku shi tiri. Bara ce, kowa an ba shi sadaka ya ce riƙe. Allah ce wanda ya aikata aikin ƙwarai, mace ko namiji, yana mai imani. Allah ce fa la nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Na rantse sai mun raya shi rayuwa mai daɗi. Ka dinga riƙe Allah kawai, kai imani, kai aikin ƙwarai. Za ka rayu rayuwa mai daɗi komai zamani ya mace. Kan ka damu da yaya zamanin zai zama, ya zama mana. In ya zama kai in ka bauta ma Allah yadda yake so, yayi alƙawarin zai tsare ka kamar yadda kai alƙawari, zai azurta kai dai alƙawari zai fasa. To me tsoro cikin wurinka? Me za ka yi tsoro? Alhaji, an yi zamani a baya da mutane ke haɗuwa su 10 su yafe mutum ɗaya, ya yafe kan shi, ce su yanka shi su gasa su ci. Musulmai ne. Ai har yanzu biki ake, na gaya ma. Dan da zaka je da 900 kasuwa ka sayo masara, ka je da 2000 ka sayo shinkafa Hausa. Ai biki ake. Bari sai ka ɗauki 100,000 cikin aljihu ka tafi kasuwai, ba shinkafa ba masara da za ka saya. Sai an kai can. Sai ka je da kuɗin ka aljihu ba abincin da za ka saya. Sai ka yaya? Ba abincin. Ku kun san an yi a baya ai ko? Ka tambayi wanda suka rayu shekara 45 zuwa 50 da ta wuce. An taɓa yin wata yunwa da in aka je kasuwa layi ake bi a jira motar abinci ta zo. Sai an bi layi a jira motar dawa, ko ba yi ba?